السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Dan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai yadda kuka sani kuma kuka saba, a wannan channel muna kawo muku bayanai ne da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A cikin falala irin na Allah subhanahu wa ta'ala, mun zaɓi a wannan channel ɗin mu riƙa wato yin bincike da nazari mai zurfi wajen mu zaƙulo muku amfanin itatuwa wajen magance cututtuka daban-daban da suke addaban al'umma. A yau da Allah za mu kawo muku amfanin ararraɓi ga lafiyar ɗan adam. Wato wannan itaciya da ake kira ararraɓi a ƙasashen Hausa mun santa, tana da amfani sosai kuma ana sarrafa ta a magance cututtuka da yawan gaske. Wani abin da bincike tabbatar shine ita wannan ice ta ararraɓi antibacterial, tana yaƙan duk wata bacteria, ƙwayan cuta da yake jikin ɗan adam wanda ake kira bacteria. Ita wannan ararraɓin tana yaƙan shi kuma tana da tasiri, tana kashe wannan ƙwayan cuta ɗin. A taƙaice bari mu kawo muku kaɗan daga cikin yadda ake sarrafa ararraɓi a magance wasu daga cikin cututtuka. Ga duk waɗanda suke fama da cutan daji, a Hausa daji muke cewa, duk da cewa a Turanci suna cewa kansa. To cutan daji ko cutan bayan gari, kamar yadda muka sani a ƙasan Hausa, da dukkan nau'o'inta. Shin daji ne na breast cancer ne, wato daji ne da yake kama nonuwa ga mata, ko ko a'a daji ne da yake sa zafin jiki, ko daji ne da yake sa fesowan ƙwararraji ga jiki. Idan dai wannan laluran an yi bincike an gano yana da alaƙa da daji, to ga yadda za a yi amfani da ararraɓi a samu lafiya daga wannan cuta. Da farko za a nemi ararraɓi, bari mu ba da miƙdari, kamar a ce ka samu gwangwani guda na ararraɓi. Sai a nemi garin hulba, wato garin hulba kamar yadda muka sani hulba tana daga cikin wato magunguna sosai da ake suke da tasiri kuma ake amfani da su a Islamic medicine, mun sha bayani a kanta. To sai a nemi garin hulba. Ita wannan garin hulba za a nemi ta ma kaman gwangwani ɗaya, wato yawansu ya zama daidai da yawan garin ararraɓi, ko in ce garin sassaƙen ararraɓi. To sai a haɗa wuri ɗaya, idan niƙawa za a yi a niƙa su a yamutsa su sosai su zama ɗaya, sai a riƙa ɗiban cokali ana sa shi cikin ruwan zafi, ana sa zuma ana sha, ko kuma a riƙa zubawa cikin kunu ana sha, ko a riƙa zubawa cikin nono ana sha. Da izinin Allah duk yadda wato daji ta yi tasiri a jikin ɗan adam, ko daji na nono ko dai wani nau'ukan daji, idan aka yi amfani da wannan haɗi za a samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu ƙara guda kuma. Ga waɗanda suke fama da cutan hanta, wato hepatitis kenan, shi kuma yadda za su yi shine su nemi wato rake, sai a matsa ruwan rake ya kai kaman wato rabin kofi na ruwan rake, sai a ɗibi cokali guda na ararraɓi a sa shi cikin ruwan rake ɗin nan, sai a kaɗa ana sha. Za a riƙa sha na tsawon aƙalla sati 7 insha Allah, in dai hepatitis ne, wato ciwon hanta, in dai ba na ajali ba ne, da izinin Allah za a warke. Abu na biyu kenan yadda ake amfani da ararraɓi kuma take da tasiri wajen samun lafiya ga ɗan adam. Ga waɗanda suke fama da wato cutan typhoid, mun sani da yawa za ga mutum ya je asibiti in aka auna shi a ce yana fama ne da typhoid. To shi ma ana neman garin ararraɓi, sai a nemi garin ganyen gwanda, garin ganyen gwanda da garin ararraɓi, sai a haɗa wuri guda, ma'ana yawansu ya zama daidai wa daidai. Idan wancan cokali 5 ne, wannan cokali 5, in wancan gwangwani 5 ne, wannan gwangwani 5, sai a haɗa su wuri ɗaya, sai a riƙa zuba a nono ko a kunu Ko a ruwan zafi a sa zuma ana sha, da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, idan dai cutar typhoid ne za a samu lafiya. Za a yi aƙalla sati 2 zuwa za a yi kwana 3 a jere ana shan wannan haɗi, da izinin Allah za a warke daga cutan typhoid. Ararraɓi yana da yawa, yana maganin basir, yana kuma maganin wato kansa kamar yadda muka faɗa, kuma ana amfani da shi a ɓangarori da dama. Amma saboda lokaci da kuma kada bidiyon ya yi tsayi, za mu takaita a nan. Insha Allah a wasu bidiyoyin za mu ci gaba da zaƙulo muku amfanin wa'innan itatuwa masu daraja da yadda za a yi amfani da su a samu lafiya, ta yadda da kanka da kanka za ka haɗa magani ka samu lafiya da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga waɗanda suke son su riƙa samun shirye-shiryenmu akai-akai masu amfanarwa da ilimtarwa, kar ku manta, idan ba ku mana subscribe ba, ku duba a ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna. Za ku ga alaman ƙararrawar sanarwa, sai ku danna. Wannan zai sa muna ɗora bidiyo za a sanar da ku, sai ku riƙa samun shirye. Ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, sannan ku share wannan bidiyo ga group group na WhatsApp da Facebook saboda jama'a su gani su amfana. Mun gode. Waɗanda suke mana addu'o'i muna ƙara miƙa godiya, waɗanda suke amfani da magungunan mu suke jin daɗi muna ƙara godiya, har waye waɗanda suke umartar mu wasu odan magani a duk ƙasan da suke muna tura magunguna, su ma muna masu godiya. Mun gode, Allah saka da alkhairi, ku zama lafiya.